Muna nan cikin bayani akan abin da ya shafi a taswir, yin hoto. To ina ga wannan wata da muke ciki na Zulqada, in an kammala za a shiga watan Zulhijja ko? So wannan wata na Zulhijja da za a shiga a wannan shekara, ka akwai bayani na hukumomi na Saudiya cewa ba za a aikin hajji ba ma wannan shekara. Wancan shekarar ma ba a yi ba, wannan shekarar ma an yanke tsammani daga aikin hajji. To ko shakka babu wannan alama ce daga cikin alaman tashi alkiyama, daga cikin abin da Annabi ya labarta mana. Annabi ya faɗa cikin hadisi cewa ku yi hajji tun kafin a zo lokacin da hajjin zai gagara. To wannan kuwa abin ya fara dun farowa, domin kaga yadda ake ciki yanzu, a ce shekara 2 cur babu aikin hajji, tun da aka yi duniya ba taɓa haka ba. Saboda haka wannan izina ne ga wayanda suke cikin wannan rayuwar kuma wacce take dab da karewa, su gane cewa abubuwan da Annabi yake ishara a kansu gaskiya ne. Kuma ba ma hajji ba, a nan gaba akwai fitintunu da za su taso ma addini masu yawan gaske, wanda zai yi sanadiyar har sai an kai matakin da an rushe ɗakin Ka'aba, wanda akwai hadisai da suka yi nuni akan haka. To ko shakka babu ana cikin dumfarin irin wayannan matsaloli. To ya rage ma wayanda su kuma suke shirin zuwa aikin hajji ake dawo musu da kuɗaɗensu cewa babu aikin hajji. To hajji kala-kala ne, haka ne ko ba haka ba? Yanzu karka ce babu aikin hajji ka zo ka ninke kudinka ka soke a aljihu, daga kai sai iyalanka. To hajji kala-kala ne, hasali ma akwai hajjin da tafi wancan hajjin. Akwai wani mutum da ake kawo kissansa, zai je aikin hajji ya tattara duk kudinsa zai tafi aikin hajji. A hanya yana tafiya sai ya ga wata mata da ita da yaranta suna cin mushe na jaki. Ya ce, me yasa kuke cin mushen jaki? Wani kuma ruwaya aka ce ko mushen kaza. Ya ce, me yasa kuke cin mushe? Suka ce, ba mu da abin da za mu ci, ba mu da abin da za mu ci yasa muke cin mushe. Sai ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya tattara duka kuɗin aikin hajjin ya mika mata, ya juya, ya ce ya fasa aikin hajji. Ya ce gashi ki je ki ci ke da iyalai, ke da ƴaƴanki. Kaga yayi solving din wannan matsala. Da ya koma gida sai ya mafarkin manzo Allah. Annabi ya bayyana masa a mafarki, yana yaba masa, yana cewa madalla da irin aikin da kai, kuma Allah ya karɓa, kuma hajjin ya fi wancan, kuma Allah ya baka ladan ma hajjin. To abin da mutanen ba sa ganewa kenan, yanzu kuɗaɗen da ake dawo muku mahajjata ake cewa babu aikin hajji, kowa ya je duba unguwarsa, kowa ya je duba makwabtansa, wanda bai da jali nawa ake biyan kuɗin aikin hajji? Ba wajen miliyan 1 da wani abu ne yanzu. Ciro miliyan 1 da wani abu din, samu mutane kamar 10 wanda suke da ƙarancin jari na sana'a hannu da ƙarancin dogaro da kansu, raba musu wannan abin da kai zaka tada su, kuma Allah zai maka sakamako sama da abin da zaka je kai na can aikin hajji. Samu wanda suke fama da yunwa ka raba musu abinci, ka sai musu abinci ka ba su. Samu wanda ake bin shi bashi, biya masa. Duka wannan shine dabarbarin da zaka samu ya maye maka gurbin. Ba mai yiwuwa ba ne, ba tabbas ba ne kai mahaddaci kana jira shekara mai zuwa a saka baku opportunity. Haka wancan shekarar kuka tsammanin cewa wannan shekaran za a baku opportunity, wataƙila baka da wani opportunity din zuwa aikin hajji, haka koma kuma zuwa ga Allah. To yanzu kuma wannan dama kayan losing nashi, saboda me? Kudin ka ninke kuma ba za a kai ka kabari da su ba. Ya mu muke gaya ma mutane su yi aikin Allah, su taimaki addini, su taimaki al'umma. Idan kuma ka ƙi, in ka mutu a tattara kuɗin a hada a kai kabari da kai, kuma ka san abin da ba zai yi ba kenan. Kuma idan ka ce a yi wasiyar da ba za a zartar da ita ba kenan.
Saboda haka wannan shine nasiha mu zuwa ga mahajjata. Sannan abin da ke faruwa yasa aka hana aikin hajji a Saudiya, matsala ce ta COVID-19, wanda yasa ake ta cewa tana wani zai iya cewa to Yahudanci ya fara shiga Saudiya. Tunda baka cikin system ɗin, abu ya faru sai ka yi shiru. Annabi ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyaskut aw liyasmut. Duk wanda ya kasance ya imani da Allah da ranar ƙarshe, ya faɗi alheri ko ya shiru. Abinda ba ka da sanin ilimi a kansa, to kaka yanke hukunci a kai. Matsalolin nan idan aka bar su, aka ce kowa ya je aikin hajji, kuma ga wannan issue din an san bai gama settling ba, to abin da zai zo faru, za a iya kulla munakisa da shi da mugunta, a shigo da wannan bala'in cikin wannan ƙasan, wanda zai haifar da matsaloli masu yawa. Wataƙila ma ku kasa yin hajji na shekaru masu yawa. To gara tun kafin su sun hango abin da suka hango, sun san me suka hango, kuma an ta mace-mace a ƙasan ta dalilin COVID-19. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya sa hakan shi ya fi alheri. Wannan kawai shine nasiha ta zuwa ga mahajjata.